كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkamu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da Umda, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, muna ƙara nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na Lahadi 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1438 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 21 ga watan shidda shekara ta haka ne 18 ko? 18 ga watan shidda shekara ta 2017 miladiya, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata mai albarka na Ramadan. Kuma wannan shine majalisunmu na 21. To a jiya, idan ba a manta ba, mun je ƙarshen ƙissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Mun ji yadda suka ƙura Annabi Nuhu mutanensa, har ta kai ga Annabi Nuhu ya roƙi Allah akan ya taimaka masa. Allah ce to za a taimaka maka, amma ka je ka sassaƙa jirgin ruwa, idan ka gama ka saurare mu. Da ranar da ga alama da za mu baka shine ka ga ruwa ya fara fita ta ƙarƙashin wata tanda, to wannan alamar da ke nuna cewa za a halakar da mutanenka kenan. Sai ka ɗauki duk wata halitta, ka ɗauki bibiyu a ciki, namiji da mace, ka saka a cikin jirgin ruwanka ka ƙara gaba. To kuma hakan ya faru, Allah ta'ala ya halakar da duk wanda baya cikin wannan jirgin ruwa na Annabi Nuhu, sawan halitta ce ko gini. To bayan da Allah ta'ala ya halakar da waɗannan mutane, yanzu kuma ga abin da ya biyo bayan halakar da su ɗin. Allah ta'ala ya ce thumma ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin. Zamu tashi aya ta 31 a cikin suratul mu'minuna, aya ta 31. Thumma ansha'ana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنشأنا
Allah ta'ala ya ce thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharina. Bayan halakar da mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, al'umma annabi Nuhu ta wuce ta zama labari, Allah ya halakar da ita. Allah ce thumma ansha'na min ba'dihim, sai muka sake fitar da wata al'ummar a bayansu, shine qarnan akharina, muka sake fitar da wata jama'a akharina daban ba su ba, bayan sun wuce kenan. Wannan ya nuna cewa bayan mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Allah ya halakar da su, sannan kuma shi kansa annabi Nuhu ya koma mahalicinsa. To Allah bai bar duniya ba kowa ba, sai kuma Allah ya sake fitar da waɗansu mutane ɗin. A wannan idan kun lura ya nuna mana an samu yankewa ta jama'a tsakanin annabi Adam har zuwa kan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi ya sanya kamar da muka yi ta bayani, malamai suke ce ma annabi Nuhu baban mutane na biyu, domin duk waɗanda suka taho 'ya'yan annabi Adam da jikokinsa da sauran mutane zuwa kan annabi Nuhu, Allah ya halakar da su a wannan ruwan, Allah ya halakar da su. Da haka yanzu waɗanda suka rage a duniya kawai su ne 'ya'yan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To daga su ne kuma Allah ya ci gaba da halittar mutane har duniya ta zo ta ƙara yin yawa. Kaga an sami yankewa ta 'ya'yan annabi Adam, sai aka ɗora da 'ya'yan wa? 'Ya'yan annabi Nuhu. To amma su ma 'ya'yan annabi Nuhu za ka ce musu 'ya'yan annabi Adam, domin an kalli asalinsu su ma dai daga annabi Adam ɗin ne. Mun gane? So na haka bayan al'ummar annabi Nuhu ta wuce, Allah ya halakar da su, to Allah sai ya ci gaba da raya waɗansu mutane ɗin a bayan ƙasa ta hanyar zuriyar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Waɗannan 'ya'ya nashi da aka ce ya saka a jirgin ruwa da 'yan mutanen da suka yi imani tare da shi, to ta hanyar su sai kuma Allah ya sake insha'in wata al'umma ɗin. Allah ya sake fitar da wata al'umma wadda ta maye ma wacce al'umma wadda ta ƙare. To nan Allah ta'ala ya ce ya sake fitar da wata al'umma, amma bai faɗi ko suwa ne ne ba. Wannan ya sanya malamai suka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce al'ummar da Allah ya ƙara fitarwa su ne Adawa, da haka su ne al'umma ta farko bayan wucewar mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Waɗansu mutane kuma suka ce a ba Adawa ba ne ba, ƙaumu Salihu, mutanen annabi Salihu, Samudawa kenan, su ne wanda suka biye ma mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Su waɗanda suka ce mutanen Adawa ne, suka ce domin in ka kalli tarihin duniya, tabbas bayan mutanen annabi Nuhu sun ƙare, babu waɗansu mutane kuma da aka yi a bayan ƙasa sai Adawa. Su ne generation na farko wanda aka yi bayan wucewar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Malaman da suka ce a'a Samudawa ne, su kuma sun kalli ayoyin ne, domin nan gaba Allah zai gaya mana ya halakar da wannan al'umma, to sai ya ce ya halakar da ita da iska da tsawa. To sai suka ce su kawo mutanen da Allah ya halakar da iska da tsawa mutanen annabi Salihu ne ba Adawa ba. Da haka da nassin wannan sayakin alkur'anin kansa yana nuna cewa Samudawa ne ba Adawa ba. Da haka mutanen da Allah ya fitar a bayan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam su ne Samudawa, wanda Allah ta'ala ya aika musu da annabi Salihu a zama annabinsu. To da Allah ya fitar da wannan al'umma wadda ta maye wa mutanen annabi Nuhu, Allah ta'ala ya tura musu da manzo ko bai tura musu ba? Sai Allah ya ba mu ansa, fa arsalna fihim rasula.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka tura musu da wani manzo zuwa gare su, wanda wannan manzon minhum dan cikinsu ne, dan cikinsu ne, ba bako ba ne ba, mutum ne kamar su, kuma dan kabilarsu ne, kuma dan garinsu ne, sai muka tura musu shi. To nan ba kun ga ba a faɗi sunan annabin ba. Wannan ya sanya gwargwadon saɓanin da malamai suka yi na farko a can cewa Adawa ne da Samudawa, a nan ma sai suka ƙarin saɓani wani manzo ne aka tura musu. Waɗanda suka ce Adawa ne mutanen da Allah ya fitar, to kenan sai suka ce annabin da aka tura musu shine annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Waɗanda suka ce Samudawa ne, to su kuma suka ce wanda aka tura musu annabi Salihu kenan. To kamar yadda muka ce, Mai rinjaye, mafi zance mafi rinjaye shine cewa Samudawa ne. Da haka annabin da aka aika musu zai zama Annabi Salihu kenan. Allah ya tura musu da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Da ya je, me yake ce musu? Ani ibudullaha, ya ku mutane, ku bauta ma Allah. Malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abun bauta wanda ya cancanci abauta masa in ba shi ba. Afala tattaquna? Yanzu ku ba ku da hankali? Ku ba ku da hankali ku yi lura da cewa in ba ku bauta masa ba za ku samu mummunar makoma? Fa tu'minu, ku yi imani da shi, ba za ku yi haka ba? Da ya musu wannan wa'azin cewa a zo a bauta ma Allah shi kadai, mai manyan mutanen gari suka ce? Wa qala al mala'u.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu bi liqa'il akhirati. Wa qala al mala'u, sai masu fada aji, min qaumihi, daga cikin mutanen Annabi Salihu, amma masu fada ajin ba su duka ba, allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi liqa'il akhirati, haɗuwa da su ranar alkiyama, suka ƙaryata tashin alkiyama kenan. Wannan yana cikin kafircin mutanen Annabi Salihu akwai ƙaryata tashin alkiyama. Wa tarafnahum, Allah ya ce kuma gashi mun musu ni'imomi kala kala, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, amma kuma suka kafirce kuma suka ƙaryata. Sai suka ce ma hada illa basharun mithlukum. Wannan mutumin da ya zo yana wannan wa'azin yana cewa abota ma Allah shi kadai, ai ma hada illa basharun, to shi ma ai mutum ne kamar kowa, mislukum, kamar ku, ya'kulu mimma ta'kuluna minhu, yana cin irin abincin da kuke ci, ba wani special abinci ke gare shi ba. To dan me zai ce kuma shi na daban ne, Allah ya aiko shi, duk bai aiko sauran mutane ba? Wa yashrabu mimma tashrabuna, irin ruwan da kuke sha shi ma shi yake sha, ba wani special ruwa ke gare ba wanda zai nuna cewa shi wani mutum ne na daban, yadda kuke haka yake 100%. To don me Allah ta'ala zai ware shi kaɗai ya ce shi ya aiko, bai aiko sauran mutane ba? Suka ce wannan ƙarya ne, ba zai yi bai ce Allah ya aiko shi bayan yana cin abinci irin namu, yana shan ruwa irin namu. Mun gane? Allah ya sauke. Allah ya ce mai wala in
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Suka ce wala in ada'atun basharan mithlukum, kuma wallahi ku mutane idan har kuka yi da'a ga wani mutum wanda yake irin ku, kuka yi masa da'a, innakum idan la khasiruna, wala kun zama yan asara, kun yi asara. Don me za ku mutum kamar ku? So kaga su waɗannan kafirai na zamanin Annabi Salihu, yana daga cikin dalilan da ya sanya suka yi inkarin annabtakar Annabi Salihu kasancewar shi mutum ne. Kuma ba wai mutanensa ba, duk kafiran duniya sun yi challenging annabawa, don me za a aiko mutum? Me yasa ya ba a aiko mala'ika ba? Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafiran Makka sai da suka faɗa mashi haka, suka ce to yanzu Muhammadu, shi Ubangiji da ya aiko ka yadda ka ce ya aiko ka, duk a duniya ya rasa wanda zai aiko a garin nan, duk ba wani mutum ne wanda zai aiko sai kai. Kuma shi wai me yasa ya bai aiko mala'ika ba? In ma bai aiko mala'ikan bai aiko mala'ika mana yana ma escort, in ka zo kawo wa'azi mala'ikan ya ce ini mala'ika ne, ku yadda gaskiya yake yi. Me yasa bai yi haka ba? Su wannan shine abin da suke challenge. Amma Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi dalilin da ya sanya bai aiko mala'ika ba. Shi mala'ika in ya zo yi wa'azi aka ce ƙarya kake, bi zai yi? Sai ya kashe mutanen kawai ƙara gaba, saboda mala'ika ne yana da ƙarfi. So idan aka aiko mala'ika, saƙon ba zai kyau ba, don karkashe mutane zai ta yi kawai in sun ƙi yin imani. Amma wannan mutum ne kamar ku, sai ya haƙuri da ku, kuma ku kanku za ku fi jin sakewa in yana muku wa'azi. Amma za a ce wannan wa'azin mala'ika da yake shi wa zai yi tsayawa? Aka ga wani ba zai tsaya ba, ba sakewa, ba natsuwa. Shi ya sanya Allah ta'ala sai yake aiko mutane. To wai su kuma kafirai saboda kafirci wannan sai ya zama malaba gare su, sai su zargi annabi cewa me ya sanya Allah ta'ala bai aiko mala'ika ba.
Wai har yanzu suna cewa Annabi Salihu, suna faɗa wa mutanensu, in dai kuka bi shi, yana mutum kamar ku, yana bacci kuna bacci, yana ci kuna ci, abincin ma irin naku yake ci, abin shan ma irin naku yake sha, bai da wani abinci na musamman. To in dai kun bi wannan mutum, to fa innakum idan la khasiruna, wallahi ku kun zama masu asara, kun yi asara. To kaga abu ya kai intaha kenan. To bayan nan Allah ya ce mi ay idukum
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce a ya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaba wa izaman annakum mukhrajun. Sannan manyan mutane suka ci gaba da gaya ma talakawa na mutanen Annabi Salihu, suna ƙoƙarin su hana su yi imani da Annabi Salihu. A cikin wa'azinsa Annabi Salihu yana cewa duniya za ta tashi, za a tayar da mutane, Allah zai yi hisabi. Sai su manya masu faɗa a ji suke cewa mutanensu, a ya idukum annakum idza mittum wa kuntum turaba, ku yanzu kun yarda kun biye ma wannan mutumin yana muku alƙawari na ƙarya, yana cewa wai in kun mutu kun zama turbaya wa izaman, ƙasusuwan ku sun lalace sun riddige, annakum mukhrajuna, wai ku za a sake tayar da ku, a fito da ku rayuwa ta biyu, a je a yi muku hisabi, a kai wani aljanna, a kai wani wuta. Yanzu ku kun yarda da wannan wa'azin da yake muku a ce za a tashin duniya, kun yarda? Kaga wani sabon kafirci ya taho kuma, shi ne yankarin tashin alkiyama, saboda shi ma kafirci ne mai zaman kansa. Can dai sun karyata annabin Allah, sun ƙi yin imani da shi, ka kafirci ne. Sannan sun zo sun yi kafircin cewa don me Allah zai aiko mutum? Yanzu kuma ga wani kafircin, yanzu ma suna cewa ya za a yi Allah ya tayar da wanda ya mutu? Kenan ba su yadda za a yi tashin duniya ba. To bayan da suka faɗa wa mutane, suka jefa mutane wannan shubhar, kaga duk abubuwan da suke faɗa ba dalili ba hujja, shubuhat ne kawai suke tadawa. Yanzu ku ba ku da hankali, a zo a ce muku in mutum ya mutu za a tayar da shi sai ku yarda? Mutum ya koma ƙasa, ya koma ƙasusuwa, naman jikinsa duk ya zagwanye, ya koma skeleton, wani ya koma ƙasa, wani kuma yana na a ƙashi, sai a zo a ce wannan mutumin za a tayar da shi, wai a mai hisabi, wani ya ce aljanna, wani ya ce wuta, duk kun yarda? Mutane dai suka yi shiru suna jin su. To sai suka ce mai gaba, haihata haihata.
هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Allah ta'ala ya ce haihata haihata lima tu'aduna. Mutanen Annabi Salihu manya masu faɗa a ci suna muhawara da ƙanana talakawa, suna ƙoƙarin su hana su bin Annabi Salihu. Sun ce to yanzu ba za a yi tashin duniya ba. Sun ce ya za a ku yadda za a yi tashin duniya? Sai suka ce haihata haihata, faufau faufau, har abada sam ba zai taɓa yiwuwa ba. Limatu a duna, wannan alƙawarin da yake muku na cewa za a tashi ranar alƙiyama, wannan abu zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In hiya ay mal hayatu, wannan rayuwar da kuke gani ba magana a mutu a tashi ba ne ba, ba wani abu bace ba rayuwa, illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya. Kawai rayuwa ce ta duniya, ana tayar da mutum ya mutu kuma a sake tayar da shi. Mun gane? Wasu a aƙidar su idan mutum ya mutu to ya tafi hutu ne, ya ɗauki hutun rayuwa, da haka zai je can wani wuri ya fake ya huta tsawon shekara 30 yana hutawa. To yanzu ya yi shekara 30 kuma sai a sake haihuwar shi, amma yanzu ba za a haife shi garin da yake ba, sai a tunda can wani gari kuma a canza mashi kamanni, yadda yan nan garin sun gan shi ma ba za su gane shi ba. Inda an yi shi ana sai a yi can ƙasar Laraba ko a yi can wajen Iraki cikin Kurdawa ɗin nan, sai tashi ba Kurdi. To kaga shine suka ce rayuwar nan ba komai bace ba, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma nahanu bimab'uthina, babu ranar da Allah zai tayar da mu a mana hisabi suka ce. Kaga sun yi inkarin tashin alkiyama. Kawai haka za a ta yi, suka ce a ta jujjuya mutane, ana recycling, a zo na a yi mutane kuma sai a recycling din, sai a juya da su sai su koma wani gari. Kaga wannan hauka ne. Allah ya sauke. Bayan nan suka ce mai in huwa.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce in huwa Ai shi wannan Annabi Salihu, wannan Salihun da kuke gani, in huwa, shi ba kowa ba ne ba, illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba, face wani mutum ne makaryaci, ya ma Allah ƙarya ne da ya ce Allah ya aiko shi. Ƙarya yake, ya zai Allah ya aiko shi? Allah sai ya aiko mutum? Ga mala'iku nan da yawa, ba zai aiko wanda daga cikin su ba? Kuma ma a mutanen ne zai aiko, sai ya rasa wanda zai aiko sai Salihu. Suka ce wa ma nahnu lahu bi mu'minina, mu dai kan nan mun yanke shawara, mu kan ba za mu imani da shi ba. Da haka duk wanda ya ji zai iya imani da shi cikin ku ku kanana, to sai ya je shi ya sani. To duk lokacin da aka ce mala'un gari sun ƙi yin imani, to zai wahala a talakawa ba ka samu sun yi imani. Amma in suka yi imani, da yawa za su yi imani, saboda wannan shugaba ne, a tare da shi akwai talakawa wanda suke bin su da yawa. In ya ce ya musulunta za su bi shi, in ya ce ba zai musulunta ba, ba za su ba. Wannan Alhaji ne mai kuɗi, akwai mutane da suke samu ƙarƙashinsa. In ya ce bai yi imani ba, za su yi imani ba, amma da ya imani, da yawa za su yi imani. Da haka manyan gari suka ce mu kan ba za mu imani da shi ba, ba za mu imani da shi ba. Kaga sun gama magana kenan. Lokacin da Annabi Salihu ya ga yanayin ya koma haka, to akwai matsala kenan. To kullum annabawa in sun shiga cikin irin wannan yanayin, wajen wa suke koma? Sai su koma wajen Allah. To kuma sai ga Allah ya kawo agajinsa. Da haka ga Annabi Salihu nan yanzu ya ga abin ya kai intaha, zai koma ga ubangijinsa. Mai Annabi Salihu ya ce? Ƙala rabbi.
قال رب انصرني بما كذبون. قال أما قليل ليصبحن نادمين.
Na'am. Ƙala rabbin surni bima kadzabuni. Annabi Salihu ya ce ya Ubangiji, ka taimaka min, ka taimaka min, mutanen nan sun ƙaryata ni, ka taimaka mani ya Allah. Kaga da same irin addu'a da Annabi Nuhu yake nan jiya. Ashe duk lokacin da mutane suka shiga cikin wani hali na kunci, wajen waya kamata su koma? Wajen Allah. In dai annaba sun koma ma Allah, to mu da ba annaba ba, wajen waya fi cancanta mu koma? Wajen Allah. Ba mu da wata mafita sai a wajen wa? Sai a wajen Allah. To shi ya sanya Annabi Salihu da ya ga abin ya kai wannan matakin, to shi ma sai ya koma ga wajen ubangijinsa. Kala ya ce rabbi, ya Ubangiji, unsurni, ka taimaka mani, bima kadzabuni, saboda abin da mutanen nan suka yi na ƙaryata ni, a taimaka min. To Allah ta'ala ya ce mai ƙala.
قال أما قليل ليصبحن نادمين.
Allah ta'ala ya ce ƙala amma qalilin la yusbihunna nadimina ala kufrihim wa takdibihim. Da suka ƙaryata Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, shin mutanen garin ne duka koko waɗansu ne daga ciki? Sai Allah ta'ala ya ba da amsa, ya ce amma ƙalilin, mutane ne ‘yan kaɗan, la yusbihunna, suka wayi gari, nadimina, suna nadama akan kafirce ma Annabi Salihu ɗin nan da aka yi. Kenan akwai wanda suka yi nadamar me ya za a yi musu haka, to amma ba su da ‘yan kaɗan ne. Shine Allah ce mutane ‘yan kaɗan ne wanda suka wayi gari suna nadama, amma mafi yawan mutane fa suna kallon abin da aka yi yayi daidai, a ƙaryata shi, ƙarya ke, ba Allah ne ya aiko shi ba. Da haka da yawa sun yi kafirci, ‘yan kaɗan ne suka yi imani. Da azaba ta tashi zuwa, Allah ta'ala ce fa akhadhathumus sayhatu.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Fa akhadhathumus sayhatu, Allah ce sai wata irin tsawa ta kama su, ai sayhatul azabi awil halaki ka'inatu, sai wata irin tsawa ta azaba ko kuma tsawa ta halaka ta kama su, bil haqqi, da gaske. Famatu, sai ga mutanen nan sun mutu, tsawon nan na kama su. An ce Annabi Jibril aka turo ya musu tsawa ɗaya, mala'ika Jibril, mala'ika Jibril, afuwan, mala'ika Jibril ya zo ya siye su kawai suna hidindimin su, ya musu tsawa ɗaya, ce kai, sai suka haɗu suka mutu. To kaga mala'ika kenan, Allah ya sauke. Sai suka faɗi suka mutu. Allah ta'ala ce faja Allahum gufa'an, sai muka sanya su suka koma gufa'an, kamar ya sunan shi, abin da ke tafiya saman ruwa ɗin nan, In an yi ruwan sama, wannan dattin da saman ruwan sama ya sunan shi? Yawwa, ana ce mashi kumfa ko na saman ruwa fa. In an yi ruwan sama ai za a ga waɗansu itatuwa da midattin saman ruwa ɗin na wanda yake hutu. To shi sai muka sanya su suka koma kamar wannan dattin, ma'ana kamar waɗansu abubuwa, wani karare wanda aka tattake, haka gawakin suka koma, haka gawakin suka koma. Yadda ka san waɗannan 'yan ƙananan abubuwan ba su da wani abin ga ruwa na yawo da su yadda ya ga dama, haka aka tattake, aka ratattaka gawakinsu, aka kamar an tattake su, sun koma kamar gufa'an. Allah ta'ala ya ce fa bu'udan lil qaumiz zalimina, nisa daga rahamar Allah ya tabbata ga mutane azzalimai, al-mukazzibina, wanda suka ƙaryata annabawa. Du'a'un alaihim aw ikhbarun bihalihim. Wannan ko dai zama addu'a ce Allah ta'ala ya musu, Allah ya nisantar da su daga rahama su azzalimai din, ko kuma ana ba mu labarin cewa su an nisantar da su daga rahamar Ubangiji su azzalimai din. To wannan kuma kaji yadda kissar Annabi Salihu da mutanensa ta kare, su ma sun ƙi yin imani, Allah ta'ala ya halakar da su. Wa ashara ta'ala ila qisas umamin kathirina jumlatun. Yanzu kuma Allah ta'ala sai ya dunkula sauran annabawa. Kaga wani usulubi na Alkur'ani, wani lokaci sai a ba da labarin annabawa ɗaya bayan ɗaya warwara, wani lokaci kuma sai a dunkule su su duka annabawan a ba da labarin su a cikin ayoyi kaɗan. To yanzu Allah ta'ala zai dunkula annabawa waɗanda suka zo bayan Annabi Salihu zuwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, su kuma ya ba da labarin yadda al'amarin su ya kasance. Me Allah ya ce? Thumma arsalna.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Allah ta'ala ce thumma ansha'ana, bayan mun halakar da Samudawa sai muka sake rayar da waɗansu mutane ɗin, min ba'dihim qurunan akharina, muka sake rayar da waɗansu jama'o'i daban-daban daban-daban, shine qurunan, karnoni daban-daban na mutane, ai aqwaman ma'a rusulihim, mutane daban-daban tare da manzanninsu, akharina wanda ba waɗannan ba, ka qaumi Ludin, kamar mutanen Annabi Lut, wa Shu'aib, kamar mutanen Annabi Shu'aib, wa Yunus, da mutanen Annabi Yunus, wa Ayyub, da sauran annabawan da suka zo bayan Annabi Salihu. Allah ta'ala ce sai muka dinga fitar da al'ummomi, kowace al'umma sai mu tura mata da manzanta, kowace al'umma sai mu tura mata da manzanta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa: wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu dagut faminhum man hadallah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a nan cewa Allah ta'ala ya tura mu kowace al'umma da manzanta, to sai Allah ya dinga turo da al'ummomi daban-daban da kuma manzanninsu. To waɗannan manzanni in sun je sun yi wa'azi, me ke faruwa? Sai Allah ya halakar da su. Sai Allah ta'ala ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, Allah ce babu wata al'umma wadda za ta gabaci lokacin ajalinta na mutuwa, ma'ana ta kashe kanta kafin lokacin ta yi, wa ma yastakhiruna, sannan kuma babu wata wadda za ta jinkirta makanta ajalinta. Kenan duk al'ummar da aka tura ma annabi in yi wa'azi, to Allah yana halakar da wannan al'ummar ne a daidai lokacin da ajalin wannan al'ummar yayi. Al'umma ba za ta iya jinkirta lokacin ba, kuma ba za ta iya jawo da lokacin baya ba. Da haka kowa yana halaka ne a cikin al'ummomin nan da Allah ya turo annabawa suka karyata, idan lokacin halakar su din yayi, sai Allah ta'ala ya halakar da su a wannan lokacin. Haka kuma babu wani dan adam wanda zai mutu lokacin ajalinsa bai yi ba. In lokacin ajalin yayi kuma, to babu wani wanda za a jinkirta mawa. Allah ta'ala ya ta maimaita irin wannan bayani a cikin Alkur'ani, misali a cikin Suratul Hijr, wanda ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Babu wata al'umma da muka halakar ba ce tana da lokacin da aka ambata mata sananne na ajalinta zai zo. In lokacin ya zo kuma, ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khiruna, babu wata al'umma da za ta gabatar makanta da lokacin ajalinta kafin lokacin ya zo, ko kuma ta jinkirta shi bayan ya wuce. Sannan a wani wuri Allah ta'ala ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, a cikin Suratul Munafiqun kenan. Da haka Allah ta'ala yake ba mu labarin cewa duka al'ummomin nan da aka yi ta yi, kowace in ta zo ta karyata annabinta, to da lokacin halaka ta yayi a wajen Allah sai a halakar da ita.
Allah ta'ala ce to bayan nan kuma thumma arsalna rusulana.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ta'ala ce thumma arsalna rusulana tatara, bayan nan sai muka dinga turo da manzanninmu tatara ɗaya bayan ɗaya. Da wannan annabin ya zo ya wuce, sai a sake turo da wani bayansa. Da wannan ya zo ya wuce, sai a sake turo da wani bayansa. Haka Allah ta'ala ya dinga turo da manzanni da annaba. Kullama jaa ummatan rasulaha, duk lokacin da wani annabi ya je ma al'ummarsa da saƙon Allah, ya je ya ce Allah ya aiko ni, ku yi kaza, ku yi kaza, kazzabuhu, al'umma sai su ƙaryata shi. To idan suka ƙaryata, Allah ya ce fa'atba'na ba'dhum ba'da, sai muka biye masu da halaka ɗaya bayan ɗaya. Da an turo wannan al'ummar sun ƙaryata, sai Allah ya halakar da su, sai kuma a tayar da waɗansu, su ma a turo musu manzo sai su ƙaryata, sai Allah ya halakar da su. Haka aka dinga yi. Allah ya ce waje Allahum ahaditha, muka sanya su suka zama tarihi, suka zama labari. Yanzu samuda sai dai a karanta tarihinsu, adawa haka, mutanen fir'auna sai dai a karanta, amma su sai riga sun wuce. Allah ce fa bu'udan liqaumin la yu'minuna, nesantawa daga rahamar Allah ga mutanen da ba su imani da Allah ba. Allah ya kare mu. To kun ga a nan dunkule Allah ta'ala ya ba da labarin annabawa din cewa ya tura mu kowace al'umma da manzanta, sun karyata, kuma ya halakar da wannan al'ummar. Da aka da al'ummomin da Allah ya halakar, to su suka yi ba Allah laifi, har Allah ya fushi da su sai ya halakar da su. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, ita kanta wannan al'ummar ta manzan Allah, ai alƙawari ne Allah ya ba zai halakar da ita ba. Amma inda ba dan haka ba, ai da tuni ita ma ta zama tarihi, a dinga cewa an yi waɗansu mutane, mutanen Annabi Muhammadu ya zo ya yi wa'azi sun ƙaryata, su ma an halakar da su. To sai Allah ya alƙawarin ba zai kashe wannan al'ummar ba irin yadda aka halakar da al'ummomin baya. Sai dai duk wanda ya laifi, to in ya koma wajen Allah, Allah zai same shi laifinsa. Sannan kuma Allah yana iya azabtar da al'ummar a wani yanki nata. Shi yasa sai ka ji wani yanki an yi girgizar ƙasa, mutane da yawa sun mutu, tana yawa zama nau'in azaba ko wani abu kamar haka nan. Amma dai a kama al'ummar gaba ɗayanta a ce babu sauranta, to Allah ya wannan alƙawarin ba zai yi ba. To bayan da Allah ta'ala ya faɗi labarin annabawa a dunkule, yanzu kuma zai zo ya ƙara ba mu labarin waɗansu annabawa a rarrabe, kamar yadda ya fara da labarin Annabi Nuhu a rabe, ya kawo labarin Annabi Salihu a ɓoye ba tare da an bayyanar da suna Annabi Salihu ba. Sannan ya kawo waɗannan annabawan su kuma a dunkule, su ma a ɓoye ba kama suna. To yanzu kuma Allah ta'ala zai ba mu kissar Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Me Allah ya ce? Thumma arsalna.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ta'ala ya ce thumma arsalna Musa wa akahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin. Bayan waɗancan al'ummomi sun wuce, thumma arsalna Musa, sai muka tura Musa wa akahu da ɗan uwansa Haruna, bi ayatina, mun tura su da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujjoji wanda suke mabayyanan hujjoji, wanda suke nuna cewa Allah ta'ala shi ya aiko su, kuma Allah shi ne wanda ya cancanci abota masa. To a tan Allah ta'ala ya ce ya ba shi hujjoji mabayyana. Malaman tafsiri suka ce wahiyal yadu wal asa. Ayoyin nan da aka bashi akwai hannu. Daga cikin mujizar Annabi Musa akwai hannunsa na dama. Yana in yi haka yana kama kamar fitila, sai ga yana mi za mu ce, yana kama kamar fitila, ba batiri, ba komai, ba gulab, sai ga yana haske. Hasken kuma an ce har in yi haske ma ido yana iya kashe maka ido, kuma hasken bai da zafi kamar dai torchlight. Kuma a lokacin ba torchlight, hannun mutum ko yanzu hannun mutum ya zama torchlight ya a gan shi ba sai gudu ba, sai ga aljani nan. To an ba shi wannan wal asa, sannan kuma an ba shi sanda. Sanda ce normal sanda, amma Allah da ikonsa da ya saki wannan sandai sai ta koma katuwar macijiya mai rai, mai rai lahiya lo macijiya.
Kuma da ya sa hannu ya kamo ta sai ta koma sandarta. Ka haka matsafi ko? Shi yasa mutanen Fir'auna suka ce wannan ai tsafi ne, mu ma muna da matsafa, a zo ai mubara, a zo ai gasa. Annabi Musa ya ce to a zo ai. Da aka zo aka yi su igiyoyi ne, kibiyoyi ne, in kaba ce suka samu suka kukulla igiyoyi suka sanya zaiba ciki. To suka yi tsashi, idan suka saki wannan igiyoyin suna sai ga suna motsi kawai, sai saboda tsafi sai ga tana motsi, sai ya kawo macijiya, amma ba macijiya ba ce ba. Sai suka zo, Fir'auna ya tara sai ya ce ku zo, shi ma tsafi yake, ku zo ku gwada mai kuma kun iya tsafi. To Allah da nashi ikon da suka zo suka jefa igiyoyinsu suka yi ta motsi kamar macizan gaskiya, ana ta ihu, ana ta ihu, mutane ana taba musu. Da Annabi Musa ya saki sandan shi guda ɗaya sai ta koma macijiya, sai ta zo ta dinga bin waɗannan macizai na yan tsihiri tana cinyewa, sai ta bi wannan kawai ta laƙume shi, sai ta bi wannan ta laƙume shi, kamun ka ce kowa ta cinye su kakaf, kuma cikin ta ko tasowa bai yi ba, kuma in ya kama sai ta koma sanda. To lokacin da ta koma sanda, su abin da ta ci sai yana ina? Eh, kaga wannan mu'jiza ce. To Allah ta'ala ya ce mun aiki Annabi Musa da dan uwansa Haruna zuwa wajen Fir'auna. Da zai tafi sai muka bashi ayoyi wanda in ya je su ne za su nuna cewa Allah ne ya aiko shi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra'i, za mu gani nan gaba: wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila id ja'ahum faqala lahu fir'auna inni la'azunnuka ya Musa mashura. A can wata aya Allah ta'ala ya ce mun aiki Annabi Musa da ayoyi guda 9. To kaga ayoyin wannan biyu aka faɗa, sanda da hannunsa da yake koma fitila biyu ne daga cikin ayoyinsa. An ce daga cikin ayoyin Annabi Musa akwai al-tufan, akwai al-jarad, akwai al-qumla, akwai ad-dafadi, akwai ad-damu, akwai as-sinina, akwai at-tamsu ala ad-dinanir wad-dirham. Su ne ayoyi guda 9 wanda aka bashi, wanda ya je wa mutanen Fir'auna da su, wanda za su nuna cewa shi annabi ne daga sai Allah ya aiko shi. Daga cikin ayoyin akwai fara, wannan aljarad, fara. Aka yi waɗansu irin fari a Misira lokacin, duk abin da ka aji sai fara ta cinye shi. Idan ba ka aji abinci wani lokaci kana buɗe kwanon za ka ci sai ga ya cika da fari, sun cinye abincin sun kwanta cikin kwana. Suka rasa inda za su sa kansu, duk suka cinye abincin garin. To kaga aya ce, sun yi tsafe-tsafen su ta ƙi tafiya, sai suka tafi wajen Annabi Musa, ka roƙa mana Allah ya cire mana wannan musiba. Sai ya roƙi Allah, sai Allah ya janye. Wannan bayan cewa shi daga sai Allah ya aiko shi ba. Sai suka ƙi imani. Bayan yarjejeniya suka yi, in ya janye za mu imani. Da ya janye suka ce kai ya ne shi dama shi kawai ba dai sun tafi ba, ku bar shi kawai, ba a yi imani. Sai Allah ya kawo su, sai aka turo aya ta gaba. Yanzu sai aka turo musu kwaɗi. Duk inda mutum ya shiga sai ya ji kwaɗi. Kamar yanzu nan inda a lokacin ne kawai za ka zo ka iske masallaci ya cika da kwaɗi, kaga tafsiri bai yiwa. In mutum ya zo su ma an ce ya kai ga ko ruwa mutum zai sha, sai ya ɗebo ruwa haka a tukunya, lahiya lau yana kallon ruwa ne, da ya zo zai sanya a bakin shi kawai zai ga kwaɗo ya fito daga cikin kwano. In sai aje abinci ya koma kwaɗi. Suka rasa yadda za su, suka ruga wajen Annabi Musa, dama an mana addu'a farin nan sun ce ayi haƙuri, yanzu dai in suka ce za yi imani. Sai ba komi, sai ya ba su addu'a sai su tafi. Sai kai da Allah ku ƙyale shi, yau kawai haka dan sai mu je mu imani. Sai da aka kawo musu aya ɗaya ɗaya har guda 9 a haka, aka kawo musu jini, komi ya koma jini gara. Aka kawo musu ya sunanta wannan ƙwaron kwarkwata. Da ta zo ce za mu imani, da abin ya tafi kuma suke imani. To shine Allah yake cewa mun aiki Annabi Musa zuwa ga ɗan uwansa Haruna da ayoyi mabayyanan ayoyi wanda za su isa su nuna cewa Allah ya aiko shi. To.
To wajen wa aka aike shi? Ila fir'auna.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Ila fir'auna, mun aike su zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da kuma mutanensa manya masu fada a ci. Fastakbaru anil imani biha wa billahi. Fir'auna kawai keke suka sa yin imani. Manyan mutanensa ma duk suka ce ba sa yin imani. Allah ta'ala ce wa kanu qauman alina. Fir'auna da mutanensa sun kasance mutane ne masu tsananin girman kai, ay mutakabbirina qahirina bani isra'ila bizulmi, mutane ne masu tsananin girman kai da ji da kai, sai suka ƙi imani. Musamman ma sun yi la'akari da cewa shi Annabi Musa nan daga ina ya fito. A lokacin a Misira ƙabilu biyu ne, akwai ƙibɗawa wanda ake cewa Coptics a yanzu, har yanzu akwai su a cikin Misira. Sannan akwai bani Isra'il, su ne Yahudawa. To su Yahudawa a lokacin yaran ƙibɗawa ne, saboda ƙibɗawa su ne 'yan gari. Asalin zuwan Yahudawa Misira lokacin Annabi Yusuf ne. Annabi Yusuf shi ya fara zuwa Misira, shi ma sato shi aka yi aka kawo shi. Allah ta'ala ya ɗaga shi ya zama shugaba a Misira. To bayan ya zama shugaba ne sai ya aika wa danginsa Annabi Yaƙub da 'ya'yansa su 10, ya ce su dawo Misira. To sai suka dawo Misira. To wannan shine abin da ya kawo Yahudawa a Misira. Haka suka ci gaba da zama, suna haihuwa, suna rayuwa, suna haihuwa, har aka zo aka haifi su Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacinsu. To da haka su mutanen Fir'auna suna jin su ne 'yan gari, suna kallon bani Isra'ila baƙi ne kuma yaransu ne, su ne masu kuɗi, su ne masu faɗa a ji a gari. Duk waɗansu ƙananan ayyuka za ka ga bani Isra'ila ke musu. Har ma saboda bala'in mulki na Fir'auna ya kai ya kawo ya isa, sai da ya kai ga yayi doka, idan bani Isra'ila ta haihu, macen bani Isra'ila ta haihu, in dai namiji ne a yanka shi, saboda rauninsu kuma ba da suka iya. Mace za ta haihu, da an zo an ga namiji ne, tana ji tana kallo a karɓa a yanka, saboda suna da raunin da ba sa iya komai. To yanzu sai wani mutum wanda yake haka ya zo ya ce Fir'auna wai Allah ya aiko shi, Fir'auna ya yadda? Ko ga da bayanin? Kaga scenario din ba zai ba da yanayi wanda Fir'auna, saboda me? Yana kallon ba mutane ba ne ba, su wulakantattu ne. To da ka zo ka ce Allah ya aiko ka, yanzu kai da annabi, a bauta ma Allahnka, to mu mu zama bayan ka kenan, mu zama masu bin ka kenan. Yanzu kenan kai ka zama shugaba akan mu. Hasada da keta da abin da za ta hana su imani. Da haka Allah ta'ala ya ce Fir'auna da mutanen sun kasance mutane ne masu tsananin girman kai. Faƙalu, sai suka ce anu'minu.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Ka gani ko? Allah ya ce faƙalu, sai su Fir'auna da mutanensa suka ce anu'minu li basharaini mithlina, yanzu mu sai mu imani da waɗansu mutane su biyu, mithlina, wanda mutane ne kamar mu, suna cin abinci muna cin abinci, suna shan ruwa muna shan ruwa, suna tafiya muna tafiya, mutane ne kamar mu, sai kawai mu yadda da su, mu imani da su, mu yadda cewa Allah ya aiko su. Wa qaumuhuma lana abiduna, kuma mutanensu bani Isra'ila kenan, ai bayan mu ne, ba nan ganin suke ba muna ba su azab, muna musu, bayan mu ne, suna mana bauta ba. To kawai sai kuma suna bayan mu sai su zo su ce kuma yanzu su ne Allah ya aiko. Ƙarshe suka ƙaryata Annabi Musa da Annabi Haruna. Allah ce fakadzabuhuma.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allah ta'ala ya ce fakadzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Musa da Annabi Haruna. Fakanu minal muhlikina, shikenan sai suka zama halakakku. Allah ta'ala ya halakar da su a cikin ruwa, kamar yadda mun karanto a can baya yadda Fir'auna ya biyo Annabi Musa. Annabi Musa ya tasar ma wurin teku. Allah ta'ala ya ce ya bugi wannan tekun da sandan shi, ya buga, suka samu hanya suka wuce. Fir'auna ya zo ya ga hanya, shi ma ya shigo. Bayan ya yi rabi, Allah ta'ala ya nutsar da shi cikin ruwa. A nan Fir'auna ya mutu da shi da mutanensa. Kaga Allah ya halakar da su kenan. Allah ta'ala ya ce me?
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Wala qad atayna Musa alkitaba, Allah ya ce kuma haƙiƙa mu mun ba Annabi Musa alkitaba, littafi, Wani littafi aka bashi shine at-taura. La'allahum yahtadun. Allah ya ce mun bashi littafin nan ne don ya musu wa'azi da shi ko sun shiryu. Amma ina, sai mutanen nan ba su imani ba su shiryu ba. Allah ya kare mu. To kaga sun yi kafirci, Allah ta'ala sai ya halakar da su. Aka halakar da Fir'auna da shi da mutanensa, shikenan su ma suka zo suka wuce suka zama tarihi. Har yanzu akwai asarorin da ake iya gani nasu. Akwai wata gawa a Misira, duk da dai da yawa malamai suna inkarin gawar Fir'aunan Annabi Musa ce, amma dai tana nan ana zuwa ana kallanta ana cewa gawar Fir'auna ce. Amma kamar yadda na ce, da yawa malaman tafsiri da ma malaman tarihi suna inkarin cewa gawar a Fir'auna ne na zamanin Annabi Musa, saboda mai shi a ruwa aka halakar da shi. Allah ya ce za a fitar da ita don ta zama aya ga 'yan baya. To 'yan bayan ai ba mu ake nufi ba. Lokacin da aka ruwa ya haɗe shi an fito da gawar, mutanen lokacin sun zo suna kallon Fir'auna, ya gashi nan Fir'auna ne, ga yanan ya mutu. Kaga ba ta zama aya gare su ba? Ta zama aya. To amma kai yanzu wace aya gawar Fir'auna za ta zama maka? Eh, babu aya. Allahu a'lamu, Allah shi ne fi sani. To da wannan kuma ya kawo ƙarshen kissar Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna. Shi Annabi Musa da Annabi Haruna 'yan gida ɗaya ne, kuma dukkaninsu annabawa ne. Su kaɗai ne 'yan gida ɗaya wa da ƙane annabawa. Kuma shi Annabi Musa shi aka fara naɗawa annabi, shi kuma ya roƙi Allah ya ba Annabi Haruna annabi, sai Allah ta'ala ya karɓa masa. To bayan nan sai Allah ta'ala ya ambaci kissar Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam a cikin aya ɗaya. Me Allah ya ce?
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah ta'ala ya ce waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'inin. Allah ta'ala ya ce waja'alna ibna Maryam, mun sanya Isa ɗan Maryam, wa ummuhu da mahaifiyarsa Maryam, ayatan su zama aya. Li'anna al-aya fihi ma wahidatun hiya wiladatuhu min ghairi muhallin, fashtaraka fi hadha al-amr al-ajib al-khariq lil-ada, wa dhalika li'anna an-nafs al-mu'jiza zaharat fihi ma ala yadayhima, li'anna al-wiladata fihi wa fiha bi khilaf al-ayati allati zaharat ala yadayhi. To nan ka ji wata balaga ta Alqur'ani. Allah ya ce waja'alna ibna Maryam, mun sanya dan Maryam, Isa kenan, Annabi Isa ko, sai ya ce wa ummuhu da mahaifiyarsa. Kaga su nawa ne? Su biyu. Me muka sanya su? Ayatan, su zama aya. Me ya sanya ba a ce ayataini ba, su zama ayoyi biyu? Sai aka ce zama aya guda ɗaya. Aka ce saboda su suna tarayya ne a cikin ayar. Ai me ayar? Ba shine an haifi Annabi Isa ba mahaifi ba? To wa haife shi? Ba Maryam ba? Kaga su duka biyun suke da ayar, suna sharing ayar ne su biyun. Saboda in ka ce Maryam ta yi abin mamaki, me ta yi? Ta haihu ba mishi. Kaga ta zama abin mamaki, ta zama aya kenan. Shi kuma Annabi Isa za ka ce gashi nan an haife shi bai da mahaifi sai uwa, shi ma zama abin mamaki. Ashe su duka biyun aya ne. Da haka Allah ta'ala ya ce mun sanya su zama aya. Tabbas Annabi Isa da mahaifiyarsa aya ce, amma don tana aya sai abota musu? Bai kamata abota musu ba. In dan an haife shi ba uba, to ba shi ya kamata abota ma ba, Annabi Adam ya kamata abota ma, saboda shi bai da ma uwa bai da uba gaba ɗaya. Ko kuma Hawwa'u matarsa, wadda ita kuma an haife ta ba uwa sai uba. Annabi Adam kamar shine matsayin babanta. Ashe dan sun zama aya bai kamata a ce abota musu ba. Allah ta'ala ce wa awainahuma ila rabwatin, sannan mun tattala musu, mun masu masabki a wani wuri, shine rabwa, ay makanin murtafa'un, wuri wanda yake maɗaukaki, tsauni kenan. To wannan wurin wakila Baitul Maqdis, an ce Misra ne inda Allah ta'ala ya kai su suka rayu a nan, da shi Isa din da ita mahaifiyarsa Maryam din. Waɗansu kuma suka ce Baitul Maqdis, waɗansu suka ce Dimashqa, waɗansu suka ce Falastin. Wa zalika anna Mulka dhalika zaman ar-rumi arada qatlihi bi isharatin min al-yahud, fa harabat bihi ummuhu ila tilka ar-rabwa wa makathat biha 12 sana hatta halaka dhalika al-malak. To abinda ya sanya Allah ta'ala ce ya tattala musu wuri, ya aje su a wani wuri ila rabwatin, an ce a lokacin nan sarkin lokacin shi ne Yahuda suka ziga shi akan Annabi Isa da mahaifiyarsa, sai ya nufin ya kashe su. To sai suka ruga don su tsira da rayuwarsu. To sai Allah ta'ala ya aje su a wannan wuri wanda yake tsauni ne wurin, sannan kuma wuri ne zati qararin wanda yake ana iya rayuwa a wurin, wa ma'inin, sannan kuma yana da idaniyar ruwa, da haka suna da ruwa, kuma wurin yanayi ne wanda za a iya zama. Sai suka yi zaman su a wannan wurin. An ce sun zauna wurin nan tsawon shekara 12 har sai da shi wannan sarki mai mulki wanda ke son ya kashe su ya mutu, sannan suka fito daga wannan wurin. To bayan da Allah subhanahu wataala ya ambaci kissar waɗansu daga cikin annabawa da manzanni, da kuma yadda Allah ta'ala ya tseratar da su, da kuma yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya halakar da maƙiyansu, to yanzu kuma Allah ta'ala zai tattara manzanni duka gabaki ɗaya ya wani irin kira zuwa gare su. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu ji kiran da Allah subhanahu wata'ala ya annabawa gabaki ɗaya zuwa ga aikata wani aiki wanda yake mai matuƙar muhimmanci insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu ji wani irin kira ne Allah subhanahu wata'ala ya musu. Yanzu kama nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ta'ala shi ba mu ladai. Kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ka ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da'awar sunna a garin Tsageru, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku. Kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com, ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Trumble, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku.